Tsoron Allah a fili, amma kuma yake saba wa Allah lokacin da ainihin ya ɓuya. To yanzu mutane ana zargi ne da zaton cewa Allah maɗaukakin sarki bai san abin da muke tattaunawa mu ɓuya mu tattauna ba. A ɓoye, a yi taro, a shiga ɗaki, a waye, ba muna tunanin Allah baya ganin mu. Bayan Allah maɗaukakin sarki, bayan shaida tasa da ya san komai, ba abin da yake kaucewa daga ilimin Allah, sannan kuma Allah ya haɗa mu da waɗanda suke ɗaukar ainihin rahoton duk abin da muke yi. Yanzu ƙasar nan bidiyo take na duk abin da muke yi. To Allah maɗaukakin sarki yana sane da dukkan abin da muke yi. Sheikh Sani Azingir mun je wata ziyara, sai ba mu labari, ya ce akwai wani malamin tauhidi yana karantarwa a makaranta. Kawai sai jarabawa ta zo, sai aka ce kawo tambayoyi, sai ya ce a shi bai da tambaya. Aka ce za ka ce baka tambaya? Ce a zai yi, shi tasa ta baki zai yi. Aka ce to shikenan. Wai ranar da jarabawarsa ta zo, sai ya je aji, sai da dabino, sai ya bi yaran nan kowa ya bashi guda ɗaya. Da ya ba yaran nan kowa dabino guda ɗaya, ya ce kar wanda ya ci, duka ba a ci ba. Ya ce kun san me nake so da ku? Suka ce a. Ya ce kowa ya tafi, sai ya je inda ya tabbatar Allah baya ganin sa ya cinye. Yara suka yi ta tsalle, wannan abu mai sauƙi. Wani sai ya je ƙarƙashin gadon babarsa sai ya cinye, wani sai ya shiga ban ɗaki sai ya cinye, wani sai ya je gona sai ya cinye. Washe gari aka dawo, kai ina dabinan ka? Sai ce cinye. In ce ko Allah bai ganka ba? Sai ce bai ganni ba, ƙarƙashin gado na ci. Kaifa? Ya ce ya cinye. In ce ko Allah bai ganka? Ce ai sai da muka tafi gona tukuna na ci. Sai da aka zagaya, yaro guda ɗaya ne ya da dabinansa. Malam ya ce ina dabinan ka? Sai ya sa hannu a aljihu, sai ya ɗauko, sai ce gashi. Ya ce ya baka cinye ba? Ya ce to ai malam, na shiga duk inda ake shiga a ɓuya, amma da na shiga sai in tuno ka ce mana Allah yana ganin mutum duk inda ya shiga. Jama'a, wa ya ci jarabawa? Kai kana tunanin na cewa aka yi ma huwa tauhidu lokacin wasu ilahan zai kasance na ɗaya wata kila. Amma yaro ya gina akan tauhidi ko bai gini ba? Ya fahimci tsoron Allah a ɓoye da bayyana ko bai fahimta ba? To amma kuma amana a cikin mu'amala. Fa an tu'amila an-nasa bima tuhibbu an yu'amiluka bihi. Shine kai mu'amala da mutane da irin mu'amalar da kake buƙatar kai ma su yi maka irinta. Jama'a, ga tambaya dan Allah. Yanzu idan ka samu mutum ka gaya masa sirrinka, ka ce tsakanina akwai abu da yake faruwa da ni, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ka sa akwai mutane a cikin mutanen da aka amince da su ake gaya musu sirri, akwai likita. Haka ne ko ba haka ba? Akwai malami. Haka ne ko ba haka ba? Akwai amini. Haka ne ko ba haka ba? Akwai mata, akwai ɗan uwa. Wa'annan sun shahara a wajen a gaya musu sirri, ba kokwanto, ba matsala. To lokacin da ka je ka ɗau ɗayan biyar ɗin nan ka gaya masa sirrinka, sai ka je ka jiyo sirrin a wani guri, ya za ka ji?
Ba daɗi.
Ya za ka ji?
An ci amana.
An ci amana ko? To kai mu'amala da mutane da irin mu'amala da kake so su yi maka. Lokacin da wani ya baka sirri, kai haka zaka furta, sai ka tuno wai yanzu da sirrin nan nawa ne na gaya masa, in ya faɗa ya zan ji? Ka ga me? Sai ka riƙe shi. Dukiya ce, ka san akarama.